Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake ƙara bayyana mana gaskiya gaskiya ne, yake kuma ƙara bayyana mana ƙarya ƙarya ne, muke kuma guje mata. Yake bayyana mana gaskiya gaskiya ne, muke kuma binta. To yan uwa, sunna tana ta samun nasara, kuma wannan da'awar da muke ta sunna tana da amfani matuƙa. Shi yasa yana daga cikin dalilin da yasa za ku ga maƙiya sun samu gaba da zagi da suka, ba don kuma ba ko sa karya gwiwan mu daina wannan da'awar. Allah kuma ya gaya mana irin wa'innan maƙiya a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce: wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Kafirai sun ce kar ku saurari wannan alkur'anin, ku fito ku yi ta hayaniya, ku yi lagau, ko kwa ɗauke hankalin mutane, ku yi nasara akan abin da suke karantarwa. Wannan shine abin da za ga mutane suke yi a shafuffuka na Ahlus sunna, musamman shafukan mu da shafi na da shafin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Za ga wautan jahilai da kuma jahilcinsu da rashin tunaninsu za ku ga yayi yawa. Amma duka wannan baya damun mu, bai kuma hana mu daga yaɗa da'awar sunna ba. Kuma yanzu muka fara: wala takhsha fi izhari din Muhammadin liqaulati qalin ta'tasihi kanatihu wa ghibatu hammazin wa digna mashahinin yusaiduhu man lil awaid raqihu. Da haka wata nasara da muka ƙara samu yanzu shine nake so in bayyana mana. Akwai wani wanda ya sake turo min da message bayan wancan bayanin wanda na muku alƙawarin cewa ba zan bayyana sunan wanda ya da sautinsa ba, da ya bayyana cewa ya fahimci sunna. To amma an sake samun mutum na biyu wanda shi ba mu yi alƙawarin rashin bayyana sauti ba. Da haka zan sa sautin ku ji ga wanda suke ƙaryata suka ce ƙarya ne. To zan sa muku ji sautinsa domin ku ji bayanan, dan da shi ba mu yi alƙawari da shi akan cewa ba za mu bayyana sautinsa ba. Zan sa sautinsa domin ku ji da kanku akan abin da yake faɗi cewa shi ya fahimci sunna, ya bar tafiyar hayaniya irin tafiyar su malamin. Allah ya ƙara mana son annabi.
Allah ya shiga fita malam, barka da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya shiga fita malam, barka da wannan lokacin, da fatan kana lafiya. Kana lafiya, ya yau, ya niyya? To madalla. Allah ya gafarta malam, tambaya ce da ni, dan jiya ne ko sai karin jiya na yi tambaya kuma baka bani amsar ta ba, amma ina so wannan wanda zan yi a daure a bani amsar ta. Allah ya gafarta malam, ni ne nake so in koma sunna. To idan na yi haka, sauran abokaina wanda nake zanne da su, abokaina wanda nake tare da su ko da yaushe, sai su dinga ce min su ba za su bar ba addinin da suka tadda iyayensu suna yi tun kakanninsu shine ake yi, hatta iyayensu shine ake yi, su ba za su canza ba. Ni ko na ga sunnan nan ta min sosai ba kaɗan ba, na ga ana aiki da gaskiya sosai a sunnan nan, shine nake so in koma sunna. To shine nake so a ƙara min bayani akan wannan, su da suke ce min su ba za su canza addini ba, su bar addinin da suka tadda iyayensu da kakanninsu suna yi ba. To shine nake so in samu ƙarin bayani akan wannan. Amma ni ɗin ma abin da na tadda iyaye da kakanni suna yi, abin da suke faɗi ne suka tadda iyayensu da kakannin suna yi. To shine nake so a min bayani akan sunnan nan, a min bayani akan wancan addinin na bayan wanda ake cewa na iyaye da kakanni. Kuma ni ina so in koma sunnan domin aiki da gaskiya da ake a sunna. To wannan shine, ina sauraron ka, ina so a min alfarma a bani amsa wannan tambayar tawa.
To jama'a kun ji, shi yana so ya koma sunna, amma abokan shi suna cewa ba za su bar addinin iyaye da kakanni ba. Ma'ana manufar shi yana so abokan shi ma su haɗu su yi kamfen zuwa ga sunna, dan sunna ta yi.
To su wayanda suke cewa, zaka galibi yan biɗa abin da suke faɗi shine su ba za su bar addini iyaye da kakanni ba, za su tafi ne akan abin da iyayensu da kakanninsu suke kai. Idan ka ce su bar wannan, sai su ce yanzu kana nufin iyayenmu yan wuta ne? Ai idan mutum ya ce addini iyaye da kakanni zai bi, to na tabbata kafin zuwan Annabi Ibrahim akan abin da iyayensa suke bauta ma kuma bata ne. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani da yake cewa: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Kuma ya sake faɗi a wani aya a cikin Suratul Anbiya'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin iz qala li abihi wa qaumi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin qala laqad kuntum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Kun kasance da ku da iyayen kuna kan bata, da haka ga shiriya na zo muku da wannan. Shine gwagwarmayar da Annabi Ibrahim yayi. Haka nan gwagwarmayar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi, ya tadda kakannansa da sauran kawunnansa suna kan bata, irin su Abu Talib da Abu Lahab da sauransu suna kan bata, irin su Abu Jahal suna kan bata. Bai bi wannan kan wannan ba, ya ce bai addini ya da kakanni ba, a'a, ya bi abin da Allah ya saukan mishi da shi ne. Kuma na tabbata su da suke cewa za su bi addinin iyaye da kakanni, ai abin da suke yi na wannan zamanin ai ba shi iyaye da kakanni suke yi ba. Ko kama daga sutura, shin suturan da suke sawa shi iyayensu da kakanni ke sawa? Yanzu suturan da suke amfani da shi, shi iyayensu da kakanni ke amfani da shi? Me yasa suke amfani da suturorin zamani ne yanzu? Ba don kuma saboda suna ganin ya dace da zamaninsu. Abincin da suke ci yanzu wanda zamani ya zo mishi da shi, iyayensu da kakannin sun ci. Me yasa ba su tsaya kan abincin da iyayensu da kakannin sun ci ba? Sun gane cewa abincin da suke ci yanzu ya fi na iyayensu da kakanninsu daɗi. Abubuwa da zaka samu da yawa suna nan. To amma addini ne aka rena, wai sai an fi abin da iyaye da yanzu ka yarda idan iyayenka suka je wuta kai ma ka je? Ka yarda iyayenka in sun je wuta kai ma ka je? To labudda yana da kyau mutane su riƙa aunawa. Ƙoƙari za ka yi gani idan na gaba da kai mutane sun riga sun yi kuskure, kai ƙoƙari ka gyara wannan kuskuren. Amma ka ce iyaye da kakanni za ka bi, su kuma iyaye da kakannin nan ba wahayi aka musu aka ce abin da suke kai daidai ba ne. Sai ya zo ya bayyana maka sabanin abin da suka kai ba daidai ba ne, sai ka ce a'a, duk da haka addinin iyaye da kakanni za ka bi. Ka saba, ba gaskiya kake nema ba. To da haka wannan yana daga cikin nasihar da nake mai ƴan uwa ƴan biɗa, wato ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa da sauran mutane. Wannan da'awar da muke ta sunna ba da'awa ce ta san rai ba, da'awa ce ta a zo a bi asalin abin da Annabi ya zo da shi. To da haka insha Allahu kwanan nan za mu ba ku mamaki akan abubuwan da ke tafiya akan harkokin biɗa. In Allah ya yarda sai mun girgiza ginshiƙin biɗa, sai sun gane ba su da wayo, sai sun gane cewa gwamma yau gwamma jiya da yau akan abubuwan da ke tafiya. Dama ai mun yi lafo ne, mun yi shiru ne, amma tunda muka fahimci haukan yayi yawa, cin mutuncin Allah da manzansa sun yawa, to babu ɗan iskan da za mu ragamawa akan abin da ya shafi wannan addini. Da haka muna ma wannan mutumin fata alheri da Allah ya kawo shi zuwa ga sunna. Allah muke roƙo sauran mu Allah ya fahimtar da su, Allah ya ƙara taimakon addini. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce lalle za mu taimaki manzanninmu da wanda suka yi imani za su yi nasara. Wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ka ƙara taimake mu, ka ƙara mana nasara, ka ƙara mana thabati akan sunna.